Mu mutanen Zango, Katoge da Kabukawa da ke mazaɓar Ɗanɗagoro, jam'iyyar APC za mu zaɓa domin ta yi mana abin alkhairi da muka daɗe muna jira tsawon shekaru. Al'ummomin garuruwan sun faɗi haka ne a ranar Talata 7 ga watan uku na shekarar 2023, lokacin da tawaga daga ma'aikatar ilimi ta ƙaramar hukumar Ɓatagarawa ta sauka garin na Zango domin asasa ɗakunan karatu na wucin gadi da na dindindin a yankin. Da yake gabatar da jawabinsa a wurin, sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, Yahaya Yusuf Tsanni, ya bayyana cewa.
Mai girma gwamna ya kai wuta, amma wanda tsakanin nasu ba wutan nan, kuma sannan ba makaranta. Yaran suna tashi daga nan garin zuwa Ɓatagarawa, wasu na FCE, wasu ma can wasu Ɗan Ɗagoro. To tenin ta yi yawa, kuma kasancewa hanyoyin da nasu akwai ƙoramu, wanda idan damana ne aka ƙorama nan, yaro ya samu matsala na ko ruwa ya tashi ko makamancin wannan. Da suka ga ɗana suka tafi shi ma suka yi nakasu, suka yi abin da nan kan magana zaɓen da ya wuce na satin da ya wuce, cewa suka ƙi ba da goyon baya 100% kan wannan matsaloli nasu. To abin da nake so wannan, in dai wannan ne ta kwana gidan sauƙi.
Allah shi
ya haƙuri mu haɗu da muka baki ɗaya. Abin da ya shahe ni, ni shugaban ilimi na wannan ƙaramar hukuma, to ina tabbatar muku ku je ku shawara, ku samu wuri ta ku islamiyya ku za mu zo mu buɗe makaranta a wannan.
Gaskiya ne.
Magana wuta kuma na ce muna neman za mu ga shugaban ƙaramar hukuma, mun je za mu magana shi lokacin ana cikin wata hidima, ba mu samu magana ba. To kuma mun same shi daga baya, ya ba mu haƙuri, ya tabbatar mu da a haƙuri a gaba zaɓen nan, ita ma magana wuta za a zo a yawo a cigaba da kata wannan garuruwa.
Allah shi yarda, ba shi hannu jama'a, ba shi hannu. Allah shi yarda.
Daga ƙarshe kan shawara, bayan shawarar nan kuma suka dawo suka faɗi mu ce sun samu wuri inda ma in gini za a yi za su ba da a gini, in ma islamiyya ce kuma za su ba da aro na wasu watanni na wucin gadi kafin mu samu hilin a zo a yi. Kun ga muna ma Allah godiya, sun ce da kukansu, kuma da ba abin da muke nema a daidai wannan lokaci irin ƙuri'a. Magana ta Allah, ba mu da abin da muke sha'awa, ba mu da abin da muke so irin ƙuri'a.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Gwagwaren Katsina da Umar Dikko Radda da ɗan majalisar mu na jiha duka sun samu wannan kujeru. Allah ya kai mu Asabar mai zuwa.
Shi ma da yake gabatar da nasa jawabin, Dr. Habibu Ɗan Ɗagodo ya bayyana cewa.
Za a je a zama duk abin da ake so a zama. Wanda an ce ga tsohon kansila, to idan baka yi ilimin nan ba, ko kansilan baka zama. Sai ka kawo takarda ko akalla ta sakandare sannan zaka iya zama kansila. Sai ka kawo takarda akalla ta jami'a sannan zaka zama education secretary. To kaga wannan ba ƙaramin abu alfahari ba ne a gare mutanen wannan gari, domin ruwa da iska kila sai sun tsallaka sun je Kabukawa. Yanzu ga abu ya zo muku har gida. Muna fata za ku yi kyawun amfani da wannan abu da aka kawo muku har gida, kuma ku riƙa tuntuɓa kuna bi. Duk abin da kuka ga an ce za a muku kaza ba a yi ba, sai a tuntuɓa. Idan ana hura wuta, ana hura wuta, to duk abin da kuke buƙatar Allah zai samu. Wannan gwamnati ta mu, Allah da mai saurare ce, tana ji, tana kuma sauraro, kuma ta ba da muhimmanci sai akan ilimi. In aka kula da gyare-gyaren da makarantu da shi mai girma gwamna ya yi, da gina sababbi da ya gina, da kuma wasu da aka gyara, da ma'aikata da aka ɗauka, malaman makaranta na firamare da sakandare da aka ɗauka. To kaga wannan duk ya nuna cewa yadda mai girma gwamna ya ɗauki harkar ilimi. So ya kamata mu ba da tamu gudunmuwar. Ta ina za mu ba tamu gudunmuwar? Mu ga yadda za a yi mu tallafi wannan abubuwa da aka mana, mu riƙe su da kyau saboda namu ne, ta yadda za mu yi amfani da su, yaran mu za su samu ilimi ingantacce. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka alheri. Babban sakatare, muna godiya wannan abu da aka kawo wannan abu kuma ta wannan gida namu, tunda Kabukawa, Zango duk gidajen mu ne, ba inda ba mu shiga, gidan su Malam Bello. To kaga duk abin da aka yi kuma Ɗan Dagoro aka yi ma bayan wannan. To kaga Ɓatagarawa ma mu na musamman ne a wurin mai girma sakataren ilimi. Saboda haka mai girma sakataren, muna godiya. Me yasa nake godiya? Saboda in mun gode a ƙara mana. Saboda haka mutanen Kabukawa da Zango suna godiya, suna so kuma ƙara ƙara musu. Mun gode ƙwarai, kada cika ku da surutu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shi ma da yake gabatar da nasa jawabin, shugaban ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, wanda ya samu wakilcin sakataren ƙaramar hukumar Alhaji Junaidu Bara'u, ya bayyana cewa.
Garba Tsanni, na miƙe da fara yin godiya ga sakataren ilimi na ita wannan ƙaramar hukuma tamu, domin wallahi ya jawo abin da yake ya zama alkhairi ga garin nan, ga al'ummar ƙaramar hukumar Ɓatagarawa da jam'iyyar mu ta APC. Ko ba komi, kowa ya sani yanzu wannan muna cikin wani lokaci ba wanda ba abin da ya yi muhimmanci wurin mu illa mu ga an zaɓi shugabannin da za su kawo zaman lahiya da tsaro da ilimi a cikin al'ummar mu. Saboda haka ta ya za a yi mu samu wannan? Ta samun ƙuri'a. To ko ba komi, sakataren ilimi ya buɗe hanya da dama ga wannan mazaɓa yadda za a yi, domin satin da ya wuce mun samu bara gurbin mutane cikin wannan, waɗanda mutane ne wanda sun samu kuɗi da gwamnati, suna cikin gwamnati, suka yaƙi gwamnati. Saboda haka gwamnati ta ɗauki mataki kansu. Kuma muna tabbatar muku cewa wannan abin da muka kawo wannan garin, sakamakon alkhairi, kamar yadda mutane ke cewa alkhairi.
Wannan gaskiya ne.
To muna son mu yi amfani da wannan dama, ES, over to you. Wannan alkawali da kai da wannan mutane, muna son mu yi godiya a madadin wannan al'umma. Karamar hukuma na godiya, kuma muna son mu tabbatar da cewa wannan alkawalin da aka yi maka, Ya cika ranar Asabar mai zuwa. Kuma in Allah ya yarda, a ɓangare na ƙaramar hukuma za ta yi bakin ƙoƙari bayan zaɓe ta ga yadda za a yi ta kawo wutar lantarki a wannan garin.
Allah shi yarda.
Saboda haka mu ba jawabin da za mu sai godiya da fatan Allah Ubangiji ya tabbatar da abin da kuka faɗa ya tabbata gaskiya.
Allah shi
Ɗaya daga cikin abin da gwamnati ta hidi yanzu gashi ya tabbata, ES ya kawo makaranta.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu kuma namu ya rage mu nemi alharma gare ku kamar yadda muka ce. A zaɓen mamu Dr. Dikko Umar Radda, a zaɓen mamu Honorable Tukur Ilyasu Shagumba.
Insha Allah.
Dambu mai hawa bakwai.
Insha Allah.
Gaskiya.
In baka ci ba, wani naka ya
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne aka yi.
Muna fatan Ubangiji Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa wannan makaranta ta haɓaka, ta yaye ɗalibai waɗanda suka kai mataki na profesa ma.
Amin.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakin su a wurin taron, daga ciki akwai Elda Bello Umar Kabukawa, Ibrahim Musa Batagarawa, Zayyana Aliyu Batagarawa, tare da wasu daga cikin al'ummar garuruwan. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.